Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, inda nan ne hankalin duniya ya karkata ƙwarai da gaske, kuma akwai bayanai daga jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban wanda dole za mu dube su a cikin wannan tattauna insha Allah. Domin ganin cewa ba a barka a baya ba dangane da dukkan abubuwa da suke faruwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Daga nan za mu faru ƙwarai da gaske, akwai bayanai daga cikin ƙungiyar ko shakka babu. Rahotanni kan Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich sun fara dawowa a daidai wannan lokaci. Kazalika za mu ji wani ɗan wasa da ƙungiyar ta Real Madrid mai horas da ita Carlo Ancelotti yake nazari a kansa, ɗan wasan baya da ƙungiyar yake tunanin watakila tana iya cibalo shi kafin ƙarshen wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, da ma sauran bayanai a cikin birnin Madrid ɗin ko shakka babu. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shugaban magoya bayan ƙungiyar bana ya tuntuɓe ni dangane da Nico Williams. Kwarai da gaske akwai bayanai kan wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci, kuma bayanan masu kyau ne ga magoya bayan ƙungiyar. A wani gefe kuma labaran ƙwarai da gaske akwai damuwa a cikinsu, duba da cewar ƙungiyar ta Barcelona har yanzu tashi faɗi bai kare ba dangane da yunkurinta na musamman cefanin wannan ɗan wasa Nico Williams. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Mikel Merino shine ɗan wasan da a halin yanzu a iya cewar suka taso gaba. Za mu kama maka bayanai kan wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske a cikin wannan tattaunawa. Idan ka kasance tare da ni, za mu dangana Chelsea domin jin shin ƙungiyar menene take hari a ƙarshen wannan watan Yuni da muke ciki a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Birnin Manchester, furcin Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City. Za mu ji bayanai daga sansanin Manchester United ita ma, duka dai shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Tun daga shi Erik ten Hag da mahukunta a cikin ƙungiyar sun riƙe wuta kan maganar inganta tawaga ƙwarai da gaske. Za mu ji bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ma, wanda fatini tawagar 'yan wasanta suka dangana ƙasar Amurka domin shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna, insha Allahu za mu dangana dukkan waɗannan jerin ƙungiyoyi har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda za mu ji bayanai daga bakin mai horaswa Mikel Arteta da kuma shirin ƙungiyar na ganin cewa ta ɗan gwangwaje abubuwa domin ganin cewa kakan wasa mai kama ba ta yi irin tuntuɓen da ta yi a wannan kaka da ta gabata ba. Duba da cewar fatan Arsenal ɗin yanzu ya ta'allaka ne akan shin ta ya za a lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu kawo maka dukkan waɗannan jawabai a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu tsindima. Basho na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sun gagara Kifino Osimhen, amma ƙwarai da gaske saƙon ka ishe mu. Akwai wato baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shi ma ya riƙe wuta ƙwarai da gaske. Akwai Ahmad na ƙungiyar ta Barcelona daga ƙasar Algeria, shi ma ya riƙe wuta domin ganin cewa ba daga kafa ba an ci gaba da ka bayanai. Dole mu nitsa Barcelona, kuma za mu ji bayanai daga sansanin ƙungiyar ta PSG wanda fa tabbas sun gagara biyan kuɗin Victor Osimhen. Saboda Allah da kun mana magana mun cika ta muku ai ƙwarai kwa ɗan ƙananan kuɗaɗen mu da muke shi asusu muka ɗauka muka ɗan haɗa kwa iya kai wa euro miliyan 130 ɗin ku sai Victor Osimhen shikenan a wuce wajen. Amma tunda kun gagara, bari mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki. Rahotanni da suke fitowa sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana kallon ɗan wasa Mats Hummels na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Ko da yake kontragin sa ya kare da Borussia Dortmund, shi ba mallakin Dortmund ba ne, yanzu yana zaman kansa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duk ƙungiyar da take buƙatar za ta je ne kawai ta ɗauke shi ba tare da ta biya kowace ƙungiya kuɗi ba, tunda wannan kontragi nasa da Borussia Dortmund ya riga da ya kare. Bayanan sun tabbatar da cewar Carlo Ancelotti ba wani ɗan wasa yake buƙata ba a wannan mataki illa gogaggen ɗan wasa wanda ya kwana bi a harkar kuma ya riga ya tabbatar da iyakar iyawarsa a duniyar ƙwallon kafa. Kaga ana lissafin mai gurban Nacho Fernandez kenan a cikin wannan tawaga na Real Madrid. Dan Nacho Fernandez gasar cin kofin zakaru nawa aka ci da shi a idanmu, gasar La Liga nawa ya ci, ya ci gasanni daban-daban a cikin sansanin Real Madrid, ya kuma jaddada iyakar iyawarsa a cikin wannan tawaga wanda ko shakka babu duk lokacin da Madrid take buƙatar wani tallafi daga benci shine dan wasan da kodayaushe masu rusa suke juyawa su ɗauko shi domin ganin cewar ya shiga cikin tawagar ya ba da gudunmawa. Martin Moss gogagge ne, yayi Bayern Munich, yayi Borussia Dortmund, duka ya taka musu rawa. Ya taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus, tawagar su nan ma duka ba irin barnan da ba a yi da shi ba a duniyar ƙwallo, an tashi hankalin duniya duka da shi. Dan ya zo Real Madrid a matsayin wannan gogaggen dan wasa da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yake buƙata. Ƙwarai da gaske ba abun mamaki ba ne duba da cewa tabbas ƙungiyar ta Real Madrid tana matuƙar buƙatar wannan dan wasa ƙwarai da gaske idan ka duba lissafin yadda yake a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid.
Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance lissafin ƙungiyar dangane da ɗan wasan baya wato Mats Hummels na ƙungiyar ta Borussia Dortmund, wanda kontragin sai kare ya murza leda wa Bayern Munich, ya tallafa ƙungiyar ta ƙasar Jamus, wanda tabbas ɗan wasan kusan ya zo daidai da abin da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ke buƙata. Idan har za mu tafi da waɗannan rahotanni da suke fitowa daga cikin birnin Madrid, mun ji bayanai kan Nico Schlotterbeck na ƙungiyar ta Borussia Dortmund, rahotanni kan ɗan wasan baya wato ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr Aymeric Laporte, shi ma mun ji rahotanni da suka alakanta Real Madrid da shi da dai sauran jerin 'yan wasa, wanda bayanai sun tabbatar da cewa yanzu Madrid tana da tabbacin cewa ɗan wasa David Alaba zai da daga wannan rauni da ya samu a shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa tun a watan Nuwamba. Kaga yanzu muna watan Yuli, aka yi Agusta, aka yi Satumba, watan Nuwamba wata ɗaya kenan kafin ƙarshen shekara ta 2024. A nan Madrid take lissafin cewar David Alaba zai dawo. To wannan dawowar nasa da suke nazari shi sa suke ganin ba ma sai sun ƙara matsakaimi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin sun ce fa ne ba, saboda ɗan wasan dawowansa yana da matuƙar muhimmanci ga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kafin ya dawo fa shine damuwa. Kafin ya dawo shikenan sai ya dame Militao da shi da Antonio Rudiger kullun su yi ta bugawa daga watan Agusta su yi watan Satumba su kaɗai, watan Nuwamba idan David Alaba ya dawo. Ka san in suka tafi wannan mummunan rauni ba a cika ba su dama kai tsaye su shiga tawaga ba, lallaba su ake a hankali a hankali tukuna kafin a ba su isasshen lokacin taka wasa. Kuma yanzu ba ƙarshen kakan wasa ba ne, farkon kaka ne. Kaga lokacin da Alaba ya dawo, lokacin da Militao ka dawo, afwan, lokacin akwai isasshen lokaci da za a ba ɗan wasan ya gwada bajintarsa a filin wasa. Duba da cewa Madrid wannan lokaci ta ma girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tana fafutukar neman lashe gasar cin kofin zakaru ne, ta shiga wasan ƙarshe. Dukkan wasanninta a gasar La Liga a iya cewar kwantan wasa ne kawai wanda ya zama dole su cika wannan ka'ida. Shi yasa ya samu wannan dama. Amma da a ce Madrid tana harin lashe wannan kofi na La Liga ne, nan ma sai dai samu takaitaccen lokaci kawai a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. To matsalan kenan yanzu da Madrid za ta fuskanta idan David Alaba ya dawo. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan dan wasa David Alaba, shi ma dai na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda tabbas dan wasa ne da magoya baya suke dakon sa ƙwarai da gaske. Duba da cewar akwai rahotanni da ke cigaba da kai kawo dangane da wannan dan wasa a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a gefe guda, kamar da muka kwana biyu muna faɗa, shi ma dan wasa Ferland Mendy an bayyana cewar mahukunta a Real Madrid suna ji a jikinsu. Kafin tunkaran kakar wasa mai kama shi ma zai fi sahun Lucas Vazquez tare da wato Luka Modric, wanda suka sabunta contract a cikin sansanin ƙungiyar. Ancelotti dai na ci gaba da riƙe wuta saboda yana matuƙar buƙatar Ferland Mendy ya sabunta wannan contract nasa, ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, yana ba da cikakkiyar guduma a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Bayanan dai sun tabbatar da cewa akwai ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia tabbas da suke kallon wannan ɗan wasa, amma dai ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid tuni ta jaddada masa cewa tana matuƙar buƙatar sai zauna. Don haka babu wani magana ficewa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kuma yana dakon wannan tayi na kontragi yayin da zai sanya hannu akai ba tare da ɓata lokaci ba, a cewar waɗannan rahotanni da suka fito duka dai daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kan wannan gurbi na lamba 3 a cikin sansanin Real Madrid din shirin tunkarar kakar wasa mai kamawa. Kazalika kan ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich. An bayyana cewar har yanzu shi ma babu tabbas kan makomarsa. Watan Agusta da za mu je wata ne wanda zai ba da bayani sosai kan wannan ɗan wasa a cewar rahotanni daga sansanin Real Madrid. Bayanan sun tabbatar da cewa in dai har bai sabunta kontraginsa ba zuwa wannan wata, to a nan bayan ɗin tana iya sauke kanta ta yi haƙuri da 'yan kuɗaɗen da za ta samu daga birnin Madrid ɗin ta karɓe su, domin ganin cewar ba ta yi asarar ɗan wasan a ƙarshe ya tafi a kyauta ba gaba ɗaya. Dama abin da suke so kenan. So suke su ɗauke shi ko akan wannan kuɗaɗe masu kaɗan, ko kuma su ɗauke shi akan kontragi na kyauta, ya bi sahun su Kylian Mbappe, su David Alaba da ɗan wasa Antonio Rudiger, duka da suka dangana ƙungiyar ta Real Madrid. Ka ji fa tsabaragin tsayawa Madrid suka ɗauki Mbappe a kyauta. Ko da yake wannan laifin PSG ne. PSG ne ba su so a ɗauki kuɗin wasan a biya kuɗi a kansa ba. Su suna ganin ɗan taurin kai ne su. Kai. Allah ya kyauta lamarin. To ni ga bayani kan ɗan wasa Alphonso Davies, wanda bayanan sun nuna cewa ɗan wasa ne wanda fa tabbas da yiwuwar wata Augusta ya iya sauya bayanai dangane da makomar wannan ɗan wasa, duba da cewar Madrid ta riƙe wuta, duba da cewar ƙungiyar ta bayan ita ma tana nan tana ci gaba da bin ɗan wasan sau da kafa domin ganin cewar ya sabunta kontraginsa, ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, a cewar wannan rahotanni da suka fito daga cikin ƙungiyar.
Za mu jira mu ga bayanan yadda za su kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Duba da cewar Madrid ba ta da shirin biyan wasu kuɗaɗe masu kauri domin ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa wato Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Kafin mu tsallake Real Madrid, ƙwarai da gaske dole ne ban isa in tafi ba sai na yi magana dangane da rikicin da yake kunno kai a cikin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Shalkwatar hukumar wanda tabbas akwai hannun shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dumu-dumu a cikin wannan bayani. Ishaqa wakilin Real Madrid na ƙasar Cote d'Ivoire shi fara tura mu wannan bayani da rana. Ni kan ina can ina ta tashi faɗi ana ta gwagwarmaya malam. To a wannan lokacin na ɗan karanta bayanin nasa da ce masa dai ban bincika ba, amma zan bincika domin in ga wannan bayani shin daga ina ke fitowa. Na gane cewa wannan bayani akwai gaskiya a cikin su tunda na ga furucin shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas yana ƙoƙarin mai da martani wa shugaban Real Madrid wato Florentino Perez. An bayyana cewar kotun ɗaukar ƙara na wasanni, Court of Arbitration for Sports, su ne a daidai wannan lokaci suka shiga bincike ga dangane da Javier Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, saboda wariya da yake nuna wa Real Madrid ba a tafiyar da su akan matakin da ya dace a cewar bayanai da suka fito, wanda an bayyana cewar shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez shi ne yake da hannu dumu-dumu akan wannan abu da yake faruwa, saboda shi ya fara nuna korafinsa tare da rashin goyon baya dangane da wato wariya da ake nuna wa ƙungiyar ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duka waɗannan bayanai suka ga fitowa da rana, sai da rana ta faɗi duhu yayi, Javier Tebas shi ma ya magana yake babu yadda za a yi mutumin da ya gagara gamsar da mutane su dangana gasar cin kofin Super League ya kore shi a kujerarsa. Wannan bayani ƙwarai da gaskiya ba da dariya a daidai wannan lokaci, saboda fa tabbas ya bai da martani ne mai zafi wa shi wato Florentino Perez, shugaban gasar La Liga ta kaskwanci, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Javier Tebas ya tabbatar da cewa babu wanda isa ya dakatar da shi, babu wanda zai kore shi, hasali ba waɗanda suke dakon wannan abu ya faru da shi. Dan dama hukunci shine idan an tabbatar da cewa ya aikata wannan abu, za a dakatar da shi ne na wato akalla watanni 2 ko shekara guda, ko kuma a sallame shi daga kujerarsa a cire shi. To ya ce masu jiran wannan abu ya faru za su daɗe suna jira, kuma wannan abu ba zai taɓa tabbata ba a cewar shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Florentino Perez. Ni ban san wani irin wariya ake nuna wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Ban sani ba gaskiya, amma za mu ci gaba da bibiyar lamarin domin mu ga shin ina ne zancen ya kwana, menene abin da zai je zo. Dan yanzu an riga an fara musayar yawo, tunda har ya bayyana cewar mutumin da ya gagara gamsar da shugabannin ƙungiyoyi su dangana gasar cin kofin Super League bai isa ya sauke shi a kujerarsa ba. Shine kawai abin da za mu zuba ido mu gani, dan ka san Florentino Perez mafiyan ƙwallo ne, sun kwana bi a harkar, sun san siyasar da ke cikin ƙwallo. Ina ga maka kamanta mutumin nan shekararsa 77 ne, ba na yau ba ne shi, ya san zance inda zai je kasance ko shakka babu. Yunus ne na Real Madrid ya tura min wani bayani da ke alakanta Real Madrid da dan wasa Lamine Yamal. Ban zauna na karanta ba, na ga muku na ji tashi faɗi da rana, amma zan karanta insha Allah. Ku bi ni bashi gobe zan kawo muku wannan bayani ƙwarai da gaske. Muga ba Real Madrid da ke tuhuma na kan dan wasa Lamine Yamal. Kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona su kuma ƙwarai da gaske dole za mu tara ruwa a zuciyarsu dangane da wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina, mu dangana shagon ana ruwa Herbal Medicine domin mu karɓi saƙon mu a daidai wannan lokaci, wanda fa tabbas in kana fama da wata jinya ne ko wata matsala ne, sauƙi ya same ka idan har ka dangana wannan shago. Duk wani damuwa da kake fama da shi, ka tabbatar da cewa kai ban kwana da shi idan ka dangana wannan shago. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace.
Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalar hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalar ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda fa dole idan muka shiga Real Madrid za mu dangana Barcelona domin su ma mu ji bayanai da suke fitowa daga cikin ƙungiyar. An bayyana cewar mahukunta musamman Deco da Hansi Flick suna aiki tukuru a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ganin cewar sun cefano 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun inganta tawaga. Amma abu guda ɗaya shine babu tabbacin cewar shin ta ya za a yi waɗannan 'yan wasa a musu rajista a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan lamarin rajista lamari ne wanda ƙwarai da gaskiya shige duhu wa ƙungiyar ta Barcelona. Tunda mun ji bayanai ma da suke alamta cewar saboda a buɗe wani gibi a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona kan maganar rajistar 'yan wasa a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, mahukunta suna nazari yanda ba za su yi rajista wa ɗan wasa Ronald Araujo na ƙungiyar ta Barcelona ba a wannan mataki, saboda zai yi jinya daga yanzu zuwa watan Disambar shekara ta 2024 da muke ciki. Wannan lokaci da zai na jinya za a samu wani da zai cike wannan gurbi a cikin tawagar Barcelona kafin idan har ɗan wasan ya dawo, to nan ne fa zai shiga cikin tawagar ƙungiyar. Maganar cefano sabbin 'yan wasa. Ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, an bayyana cewar yanzu kam Barcelona tana da cikakken ƙwarin gwiwa na cewar za ta kammala cefano wannan ɗan wasa nan ba da jima ba. Ƙwarin gwiwan kuma ya fito ne yayin da ƙungiyar take dakon bayani daga bakin wannan ɗan wasa, saboda sun riga sun gamsar da shi. Sun gamsar da shi ta hanyar bashi bayanin shin ga abin da za su yi da shi, ga kuma nasarorin da suke so su cimma tare da wannan ɗan wasa, wanda ƙwarai da gaske an bayyana cewa ɗan wasan ya gamsu da wannan bayani, ya gamsu da dukkan bayanin da shi Hansi Flick ya bashi. Shi yasa yanzu aka bayyana cewa Barcelona tana da cikakken ƙwarin gwiwa. Hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spain ta riga ta sa ne an ce Barcelona tana da gibin da ya kamata a ce ta samu a cikin maganar littattafanta na kuɗaɗe wanda za ta iya biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Nico Williams. An riga an rufe wannan shafi. Duk abin da ya rage yanzu shine ɗan wasan kawai yake su biya kuɗin fansa shikenan. Ƙungiyar za ta dangana domin ta biya wannan kuɗin fansa, kuma ɗan wasa Nico Williams ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan mako. Shi yasa aka bayyana cewar ƙungiyar ƙwarai da gaske ƙwarin gwiwar ta ya ƙaru, musamman da hukumar gasar La Liga ta amince mata domin ganin cewar ta kammala cefano wannan ɗan wasa. Tattaunawa dai an bayyana cewa tana ci gaba da gudana a daidai wannan gabar, inda ake sa ran cewar daga zarar fa komai ya riga da ya kammala, ɗan wasa Nico Williams zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Baban gida Dida na san ya kasa kunne da shi da su Babe Fida da Ahmad na ƙasar wato Algeria duka suna nan. Shugaban magoya ba ma da musamman ya zo ya tambaye ni bayani kan Nico Williams, to kaji ƙwarin gwiwa ya karu. Shugaban gasar La Liga an bayyana cewa sun zahale hukumar gabaki ɗaya domin ku ci fano Nico Williams a daidai wannan lokaci da ake. Kwarai da gaske, amma giɓin rajistar ɗan wasan shine inda damuwa yake, amma bari mu jira mu gani. Shi yasa a wani mataki ɗan wasan ƙungiyar wanda ba su da rajista suka ji takaici da shi shugaban ƙungiyar ya fita yake suna son cefano ɗan wasa Nico Williams a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma ba a nan zancen ya kwana ba. Ansu Fati shi ma ɗaya daga cikin 'yan wasa ne da ake dakon za a yi musu rajista a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a wannan kaka da muke shirya shiga. Saboda ɗan wasan ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa ana atisaye ne kullum ana ƙara tafiya, kuma yana gamsar da Deco ta.
Tare da shi Hansi Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar domin ganin cewa ya zauna. Dan wasan an bayyana cewa ya shirya na musamman domin ganin cewa ya gamsar da waɗannan mahukunta dan ya tunkari kakan wasa mai zuwa a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona bayan zaman aro da a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda fa yanzu kam tabbas zama daram dam ne, babu maganan adabu da ƙungiyar. Kazalika a daidai wannan lokaci mu dangana shagon Bala Special Suya kafin idan muka dawo sai kuma mu karkare ƙungiyar ta Barcelona mu dangana sauran rahotanni da muke ɗauke da su a cikin wannan tattaunawa.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewar akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya amma mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ba tabbas bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Dani Olmo fa yana dakon tayi ne daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda ya jaddada ƙungiyar cewa tabbas lokaci yayi da ya kamata su mika tayi a hukumance ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa dai wato daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco tare da Hansi Flick suna da sha'awar cefanin wannan ɗan wasa a wannan mataki, wanda shi karan kansa Hansi Flick ɗin ya tabbatar da cewa akwai mu'amala mai kyau tsakaninsa Deco daraktan ƙungiyar, kuma suna aiki tukuru domin inganta abubuwa, inda ya bayyana cewa yana jin daɗin aikin da suke domin ganin cewa fa Barcelona ta fahimci saitinta, Barcelona ta gano abin da take so ta yi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ganin cewa ta inganta toga a cewar ɗin rahotanni. Kungiyar ta Barcelona dai an bayyana cewa shirin ta gabaki ɗaya ya ƙare ne akan biyan kuɗi wato euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 50 kan wannan ɗan wasa a cewar rahotanni daga sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kwarai ku da gaske ɗan wasan da aka ce farashin kuɗin fansansa euro miliyan 60, maybe watakila idan sun yi tayi shine ɗan wasan da zai tunkari ƙungiyar ta wato RB Leipzig ya ce musu ku ce fanar da ni ina son zuwa Barcelona. To in dai har aka kai ga wannan mataki, tabbas RB Leipzig ba ta da wani abu da ta isa ta yi, sai dai kawai ta ce fanar da ɗan wasa Dani Olmo ya tafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kazalika a cikin sassanin ƙungiyar, rahotanni daga ƙasar Brazil sun tabbatar da cewa jami'in ɗan wasa Victor Roque ɗan bencin nan, ƙwarai ku da gaske an bayyana cewa jami'in sa yana aiki domin ganin cewa ya koma murza leda a ƙasar Brazil ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Corinthians. Ƙungiyar su Neymar ne, wataƙila idan ya je ƙungiyar shi ma ɗan iya ƙwallo kamar yadda Neymar ya lokacin da ya zo Barcelona ya je ya dawo.
In ya ɗan ƙara fahimtar lissafin ƙwallon ƙafa sai ya dawo domin ganin cewa ya nemi gurbin taka leda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma yanzu dai da alama gaskiya ba shi da wani gurbi, ba shi da wani wuri, iyakacinsa dai wannan bencin shine rufin asirinsa. A gefe guda shi ma ɗan wasa Frenkie de Jong an bayyana cewa ana sa ran a wannan mako kafin ƙarshen sa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick zai gana tare da ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma likitocin ƙungiyar domin su yanke hukunci shin wai ina ne ma za a kai ɗan wasa Frenkie de Jong, shin zai zauna ne a birnin Barcelona ko kuwa za a tafi shi ƙasar Amurka domin shirin tunkarar kakar wasa mai kamawa. Allah ya kyauta lamarin. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda tabbas akwai bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya yi ta bayanai dangane da shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa da kuma irin gwagwarmayar da ƙungiyar take a kasuwar musanyar 'yan wasa. An masa tambaya wanda na san ƙwarai da gaske wannan bayani ba zai daɗi wa magoya ba, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar Barista, wanda na san yanzu yana cikin takaici da ganin lamarin cefanen ƙungiyar. An tambaye shi shin akwai wasu sabbin bayanai ne a kasuwar musanyar 'yan wasa dangane da maganar cefar ɗan wasa? Buɗan bakin mai horaswa Mikel Arteta sai ce gaskiya babu wasu bayanai. Ba maganan wani bayani da ya shafi maganar sauya shekar jerin 'yan wasa daga cikin sansanin ƙungiyar ta wato a jerin ƙungiyoyi a nahiyar Turai zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma dai ya jaddada cewa ƙwarai da gaske suna so su samu ci gaba musamman a guraben da a cikin tawagar suke fuskantar ƙalubale a daidai wannan gabar. Ni ban sani ba, lissafin da suke shine suna maganar za su ci fano 'yan wasa musamman wajajen da suke fuskantar ƙalubalen 'yan wasa ba su kai matakin da ake so ba. Me zai sa ba za a ce fano lamba 9 ba har yanzu? A je a siyo lamba 9 shine kawai damuwar mu a daidai wannan lokaci. Jesus yana nan yana dai za a lallaba da shi. Kai Havertz ma ba da tabbacin zai ci ƙwallo 20 kakan wasa ko ƙwallo 30. In baka da irin wannan 'yan wasan gaban an barka a baya. Ƙungiyar ka zai wuya ta iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske, duk da a togar Arsenal zaka ga Saka yana cin ƙwallo, mai Emile Smith Rowe, menene sunan shi, Gabriel Martinelli, Leandro Trossard, har Martin Odegaard, har Declan Rice da yake bayan su duka yana shan ƙwallaye. Kai Havertz kuma ya taka rawar gani musamman daga watan Janairu zuwa ƙarshen kakar wasan da ta gabata a wannan gurbi na lamba 9. Amma dai buga gurbin lamba 9 a gasar ajin Premier ka zira ƙwallo kusan kullum ba ƙaramin abu ba ne. Kai Havertz na rabin kakan wasa yinsa a kakan wasa guda jan aiki ne, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mai horaswan ƙwarai da gaskiya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din za ta shi in an tambaye shi yan abin da yake so dangane da maganar kasuwar 'yan wasa, Arteta ya bayyana cewa yana so a kammala masa cefanansa da wuri don ya samu duka 'yan wasansa tun daga ranar farko a cikin togar. Amma suna yin hakan yanzu shine abin tambaya. Ba su bi kakan da ta gabata dai sun sai su dai kalar rice ɗinsu da wuri, su menene Jesus da suka saya lokacin su Zinchenko tun da wuri suka siye su, amma yanzu kam kai suna dai tafiyar hawainiya ne kawai a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma duk da haka Arteta ya tabbatar da cewar Edu tare da sauran ma'aikata a cikin ƙungiyar ta Arsenal suna aiki domin ganin cewar sun yi cefane. Shin aikin kan a ina ya tsaya ne? Riccardo Calafiori mun san cewar tabbas ɗan wasa ne wanda Arsenal yanzu saura kiris ta kammala ɗaukansa, wanda Arteta shi da kansa ya bayyana cewar bai cire tsammanin ƙungiyar ta Arsenal za ta iya wato yin cefane a lokacin da take murza wasannin shirin tunkarar kakar wasa mai kamawa a yankin ƙasar Amurka ba. Bayanan sun tabbatar da cewar daga zarar ɗan wasa wato Calafiori ya shigo tsakiyar fili shine damuwar ƙungiyar ta Arsenal. Duk da ko ta bar ƙofa a buɗe na ganin cewar duk ƙungiyar da take buƙatar Jakub Kiwior na ƙungiyar ta Arsenal tare da Alexander Zinchenko duk za su iya zuwa su ɗauke su. Har ma da Kieran Tierney an bayyana cewar Mikel Arteta ya sa su a kasuwa duka ga duk mai buƙata. Kwarai ku da gaske, ka sai ɗaya ne ka samu biyu kyauta a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal idan ka dubi waɗannan bayanai da suke fitowa. To kan maganar tsakiyar fili akwai bayanai masu kyau ƙwarai da gaske, tunda ya tabbatar da cewar Edu tare da sauran ma'aikata a cikin ƙungiyar suna aiki. An bayyana cewar Arsenal tana da sha'awa mai ƙarfi kan ɗan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Na ga Kabiru direban tirela ya dage dama yana son wannan ɗan wasa, to dai gashi an bayyana cewar abubuwa sun fara ɗaukar ɗumi. Arsenal dai an bayyana cewa ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad tare da jami'in wannan ɗan wasa domin ta sani cewa shin menene abin da ake buƙata domin wannan ɗan wasa ya sauke sheƙa daga ƙasar Spaniya ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayanan sun tabbatar da cewa sha'awar Arsenal ƙarar a fili yake, amma har yanzu babu tai. Amma dai akwai yarjejeniya da yake gudana, kuma da yiwuwar wannan mako da muke ciki Arsenal za ta matsa ƙaimi domin ganin cewa ta ci fano dan wasa Mikel Merino, ta kuma shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a wato wannan mako kamar da bayanai suka tabbata. To magana ne ta kuɗi kawai, hiddo kuɗaɗe shine abin da ake buƙata domin ganin cewar ƙungiyar ta wato inganta lamura.
An bayyana cewar dai tuni ƙungiyar ta Arsenal take ci gaba da yunkuri domin ganin cewar ta ce banar da 'yan wasa. Amma ɗan wasa Emile Smith Rowe ɗan wasa ne da mai horaswa Mikel Arteta yake so. Arteta ne ke san sa. Yawa shi yasa ake ganin zaman sa ƙungiyar ta Arsenal yana iya yiwuwa. Dan Arteta an bayyana cewa mai horaswa ne wanda ƙwarai da gaske ya gamsu da rawar da wannan ɗan wasa zai taka a cikin sansanin ƙungiyar a kakan wasa mai zuwa. Amma dai rahotannin sun ce kai, hukuncin da yana hannun ɗan wasan, abinda Emile Smith Rowe yake shi za a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Allah ya kyauta lamarin. Emile Smith Rowe, wuƙa da nama a hannunka ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dangane da makomarka, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake Arsenal mu makale a birnin London, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai akwai bayanai daga Chelsea ƙwarai da gaske, masu kuɗin banza kenan, ina ga maka akwai kuɗi. Dan an bayyana cewar ƙungiyar ta Chelsea a wannan wata da muke ciki na Yuli, ƙarshen wata take jira kawai, tana so ta sai 'yan wasa biyu zuwa uku. Mun gama hayaniyan cewar Chelsea sun gama cefane, sun gama cefane, sun gama cefane, sai ga bayanai da suka nuna cewar kai, ƙarshen wannan wata fa da yiwuwar za su iya cefano 'yan wasa biyu zuwa uku. Duk da an bayyana cewar ƙungiyar ta amince da yiwuwar fa wannan cefane da take son yi yana iya kai ta ga watan Agusta kafin ta kammala shi, amma duk da haka bayanan sun tabbatar da cewar 'yan wasa biyu zuwa uku nan dai tabbas tana buƙatar su. In dai har ba za ku sayi lamba 9 ba, to akwai matsala. Ga Antonio Conte yana son Lukaku, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta gagara sayan Victor Osimhen. In Osimhen bai tafi ba sai su sayi Lukaku ba, dan baka isa ka haɗa Lukaku da Victor Osimhen a cikin toga guda ba, sai dai idan har Antonio Conte zai yi jan ido ce Osimhen, ka gane, kai dan benci ne yanzu, ya zama irin su bai Arda Güler da Arda Güler da ko Victor Roque, kai abuwa ba Arda Güler nake so ci ba. A sansanin ƙungiyar ta Chelsea dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta sa kafa ta shure dukkan wani bayani da yake danganta ta da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Aaron Ramsdale a cikin rahotanni. To Ramsdale babu kai babu Chelsea. Dan an bayyana cewar dan wasan irin rawar da yake taka a filin wasa saboda iya ƙwallo da yi da kafansa, wataƙila Enzo Maresca na iya kallon sa domin ganin cewar Chelsea ta ci fano shi ta kuma yi amfani da shi. Amma dai rahotannin sun ce a wannan mataki ba wannan zancen. Sai dan wasa Trevor Chalobah, lamarin Chalobah akwai kayan takaici a ciki, akwai tausayi a ciki, akwai kuma nuna damuwa ƙwarai da gaske, saboda ka gane irin damuwar da Chelsea take ciki a wannan mataki. An bayyana cewa Chalobah ya shiga cikin takaici shi karan kansa, ya ji takaici ƙwarai da gaske da ƙungiyar ta Chelsea take tafiyar da shi da wannan hanya, saboda yana ganin cewa rawar da ya taka ƙarshen kakar wasan da suka bata bayan raunin da ya samu ƙwarai da gaske ya cancanci ashe akalla an ba shi dama a cikin wannan tawaga. Amma ko dan atisayen da ake tafiya na zamanin nan a can ƙasar Amurka, ko shi ba ɗauke shi an tafi da shi ba, tsabaragen wulakanci, saboda ana so a yi masa kura da hali. Chelsea wai ta sanya farashin fam miliyan 30 zuwa 35 wa duk ƙungiyar da take buƙata. An bayyana cewar jerin ƙungiyoyi uku a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman ma Newcastle United, Borussia Dortmund da AC Milan, amma Manchester United ita ce kan gaba yunkurin cefano ɗan wasa Trevor Chalobah. A radon Allah ku saye shi. Wallahi ku sai zai muku amfani sosai. Dan ina ga ƙarshen kakan wasan da ta gabata, idan da a ce ya buga irin wannan kullo a kakan da ta gabata ne gabaki ɗaya a wannan lokaci, da ina ga yanzu shi ma ana lissafin sa a cikin 'yan wasa da suka fita karar gani a kakar da ta gabata a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Amma yanayin abubuwa sai a hankali, rauni ya kama masa kuma baya ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun tabbatar da cewa a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ana ga United ta kwana biyu tana kallon Chalobah nan ma fa. Ka san shi Chalobah zai iya buga maka lamba 2, zai iya buga maka 5 da 6 duka, kamar yadda muke faɗa a gargajiya. Lamba 3 ne kawai ba zai iya buga maka ba a tsaron baya, amma su sun ci abin da suke so kawai shine jerin 'yan wasan su, musamman Tosin Adarabioyo da ya shigo ya mai gurbin sa, kamar da bayanai suka tabbata. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Chelsea da ta kashe fam biliyan 1 ba ta da lamba tara wanda zai iya zura ƙwallaye 35 a kakan wasa guda, ko da a gasannin gabaki ɗaya ne, ba ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. A birnin Manchester dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United an bayyana cewa a halin yanzu babu wani canji da aka samu a tsakiyar fili, ba wani ci gaba. Manchester United ɗin da muka sani dai har yanzu ɗan wasan ta na tsakiya su ne ake tunanin za ta shiga kakan wasa mai kamawa da su. Babu wani maganar cefano sabon ɗan wasa yanzu, duk da akwai sha'awar cefano Martin Zubimendi, Manuel Ugarte, Adrien Rabiot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus shi ma da contract sai kare duka ne. Richard Rios na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Colombia da ya taka rawa a gasar cin kofin Copa America ya gamsar da Manchester United. Duka dai har yanzu an bayyana cewa abun ya ɗan yi shiru tukuna. Dan wannan makon kamar dai United bata tunkare shi da irin ɗumin da muka san take tunkaran wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa baki ɗaya ba a cewar waɗannan rahotanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille an bayyana cewa idan har ta kifinar da Mason Greenwood, To Getafe za ta samu kashi 20 na wannan kuɗin. Yanzu in sun sai da shi miliyan 100, kaga Getafe za ta samu miliyan nawa? Getafe za ta samu miliyan 20. Ko da ke daga kuɗin da Manchester United za ta samu a nan Getafe za ta samu kasanta ita kuma. Dan ita a kashin Manchester United ne nata. Dan ita ne ƙungiya na farko da ta ba da dama wa Mason Greenwood ya ƙara fito da kansa duniyar ƙwallo, ya ƙara gabatar da kansa. To tana da wannan dama kamar da United ta amince mata tun a yarjejeniyar da suka yi lokacin da ɗan wasan ya dangana ƙungiyar tun farko suka ba shi wannan dama. Bayanan da sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta wato Getafe tuni ta samu fam miliyan 5.34 daga wannan yarjejeniya da Manchester United ta kulla da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille kan ɗan wasa Mason Greenwood. Abin duk dabara ne. In har ka san kasuwar, za ka yi abin da ya dace a matakin da ya dace. Tsohon mai tsaron ragar Manchester United David De Gea an bayyana cewa lokacin da ya bar United ya yi nazarin jingine takalmansa na murza leda. Kwarai ku da gaske tsabaragin takaicin abin da suka masa ne, dan an bayyana cewa yanzu wai ƙofar sabo take na da ƙungiyar ta Manchester United, amma fa sai idan mutanen da suka wulaƙanta shi a wannan lokaci sun bar ƙungiyar. Musamman kaga Richard Arnold da yanzu da John Murtough sun ware. Ten Hag ne kaɗai rage a cikin ƙungiyar, kuma shine mutumin da suke ta takun saka da shi da mai tsaron raga David De Gea. Ai sun matsiya su ba shi contract zo su canja su ce ba haka ba. Kai Allah ya sauke lamarin kawai a birnin Manchester a daidai wannan gabar dangane da tsohon mai tsaron ragar su David De Gea. Erik ten Hag an bayyana cewa ya gamsu dan wasa Mazraoui na Bayern Munich shine dan wasan da zai fito da iyakar iyawar Anthony idan aka haɗa su a gurbi guda, wato ɓangare guda kenan su burga wasa. Kaga wannan yana biyu, wannan yana lamba 7 kenan. Anthony kan kai Allah, Anthony shiriri ta ne dai. Anthony ba wanda zai fito da iyakar iyawarsa in gaya maka. Shi amfaninsa kawai yanzu shine ya ci gaba da taka wasa kawai, a ta addu'a Allah ya sa ya fara ƙwallo mai kyau kawai shikenan, amma ba ka ba an yi asaran kuɗi. Dan da na dubi tawagar jerin 'yan wasa da United suka fi saya ma a tarihi, na gane cewar 'yan wasa shida daga cikin wannan 10 na farko ba sa ma murzali da yanzu a Manchester United gaba ɗayan su. Ba maganan Paul Pogba, babu shi, ba labarinsa. Angel Di Maria ya tafi tintin tintini, ina ga maka duka babu su. Wanda suke cikin ƙungiyar mutum kuɗi ne kawai, Anthony ne, Casemiro, Mason Mount da wani ɗaya. Lissafin da ya dogo ne, amma duka 'yan wasan na ga maka ba sa nan a cikin Manchester United sai Jadon Sancho. Su huɗu ne kawai, Sancho kuma wannan kakan ne ba da cikin ƙungiyar. Allah ya sauke lamarin. Kai a ɗaya ɓangaren birnin Manchester ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, Pep Guardiola ne ba mu tabbacin cewar kashi 85 zuwa 90 zuwa 95 tawagar 'yan wasan da ya karkare kakan da ta gabata da su zai dawo kakan wasa mai kamawa. Magana ya riga da ya kare. To tsakiyar filin ne dama nake tunanin akwai damuwa gaskiya kamar yadda faɗa. Wannan gurbi na lamba 8 ɗin nan ne damuwan yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. In za su samu wani ɗan wasa da zai inganta wani gurbi, falillahi alhamdu, ana buƙatar sa gaskiya. Amma bayan nan ba wani damuwa. Rodri ya tare gida ya ce ba wani shegi dama. Akwai 'yan baya ina ga maka bila adadin birjik, sai wanda Pep ya ga daman amfani da su. 'Yan wasan gaba ko ba a magana. Erling Braut Haaland, Julian Alvarez, Jeremy Doku, ga Savio ya shigo, duka a cike suke. Abin da suke buƙata kawai shine tsakiyar fili. Wataƙila kuma yana ganin lokaci yayi da ɗaya daga cikin Matheus Nunes ko Mateo Kovacic za su fito su nuna iyakar iyawansu a duniyar ƙwallon kafa. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kai mu dangana Liverpool, wanda ƙwarai da gaske tawagar 'yan wasan su tuni suka isa ƙasar wato Amurka domin shirin tunkarin kakar wasa mai kama su ba. Na ga tawagar 'yan wasan an ɗibe su, babu dai Trent Alexander-Arnold kan ba Virgil van Dijk, amma Mo Salah ya dawo ƙwarai da gaske na cikin wannan tawaga, ba Darwin Nunez shugaban masu bari na duniya baki duk dai wayannan ba su da ba. Kasan sun kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar Copa America da gasar cin kofin Euro duka dai da wasan ƙarshe da suka kai gaba ɗaya, to duk ba su da ba tukunna yayi watan Agusta. Amma dai an bayyana cewar Virgil van Dijk tuni ya bayyana aniyar sa ƙungiyar Liverpool cewa yana son zama, a bashi ta yin contracting nan kawai ya sanya hannu akai shine damuwarsa a wannan mataki. Amma kuna ganin abin da nake gani kuwa? Dan an bayyana cewa Liverpool ta mai da hankali tukuru domin ganin cewa ta sabunta contracting dan wasa Trent Alexander-Arnold. Amma fa yanzu haka duk tsayar da suke suna tare da Bellingham ne ba. Hutu su tare suke da Jude Bellingham na Real Madrid. Ka gane cewa akwai damuwa. Kuma na ga wani furcinsa da yawai ba filin wasan da ya fi so taka wasa kamar filin wasa na Santiago Bernabeu. Filin yana burge shi. An fara ɗaukan hanya ba na ga muku ku raba Bellingham da yaron nan kun ƙi kuci. Gashi yanzu Bellingham yana ƙoƙarin shiru tsiya. To ku rabu da su su ci gaba da yin hutu tare, za su huta akan ku. Kazalika idan muka tsallake waɗannan bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kafin ba shi ya ce ni ɗan adawa ne kamar yadda ya saba faɗa.
An bayyana cewar ƙungiyar ta riƙe wuta kuma tana aiki tukuru domin ganin cewar ta kammala cefano Joao Neves na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Benfica a daidai wannan lokaci. Sun riƙe wuta, tattaunawa kawai ake, ba kama kafan yaro, domin ganin cewar komai ya riga da ya kammala dangane da wannan ɗan wasa. Amma sun gagara sayan Victor Osimhen, na ga maka. Wallahi sun gagara sayan Osimhen, sun haƙura, sun ce farashin yayi yawa, da mun tallafa musu aiki. Sai ku yi magana da wuri sai mu tallafa muku domin ganin cewar abubuwan sun tafi. Gashi ma dan wasa da za du da suke da ƙwarin gwiwar ɗauka, ba Munich ta yi ta yi, kuma a halin yanzu an bayyana cewar ƙungiyar da take matsa kusa da shefanin wannan ɗan wasa kenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. To bari dai mu jira mu gani. Al Khalifi ya ce a'a, zance bai kare ba, kuma rahotannin ma sun ce har yanzu ƙofa abu da take domin ai fafutukar neman ɗaukan wannan ɗan wasa. Amma dai bisa ga dukkan alamun ƙungiyar ta bayan ta sha gaban kowa kuma tana ƙoƙarin kammala cefano shi. Gashi ma ɗan wasa Jadon Sancho wanda aka bayyana cewa ƙofarsa abu da take domin ganin cewa dangana PSG, kuma mai horaswa Luis Enrique ya gamsu cewa ɗan wasan yana da abin da yake buƙata a cikin tawagarsa. Duk da suna ci gaba da aiki kan cefano Kvaratskhelia, Rafael Leao da kuma wato dan wasa Desire Doue na ƙungiyar ta wato Lille, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Idan Sancho ya dangana wannan ƙungiyar zai ƙwallo, saboda gasan da suke buga irin ƙwallon da yake so irin sa suke. Ana ƙwallo kamar ba za a yi ba dai, ba zuciya hakan nan da sauransu. Shi a haka yake yankan mutane ya je ya haɗa wasu abubuwan su ga an sha ƙwallo. Shi yasa shi karan kansa Enrique yake cewar ɗan wasan yana da abin da ake buƙata. Bari mu zuba ido a kasuwar ta musanya ɗan wasa, mu ci gaba da kallon abubuwan da suke zuwa suke dawowa a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Ka kasance tare da shafin Kurra TV a ko ina kake a faɗin duniya, ba za mu baka kunya ba, za mu jaddada maka tare da ƙara maka bayani dangane da kasuwar ta musanyar 'yan wasa baki ɗaya a ko ina kake a faɗin duniya.